Saboda Allah na son ya gwada masu masamari da su tsohi ɗin duka dai dukiyar nan ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. Saboda an hita zuwa yaƙi, Allah ya hitar da su ba don sun so ba, kuma Allah shi ya taimaka musu ga yaƙin, shi ya kawo mala'iku suka riƙa ya ba da nasara. To in ko haka ne, ashe bisa ga zartawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in haka ne to ashe dukiya ta zama ta Allah da manzon Allah. Malai ce wa zalika, yadda labarin yaƙin na Badar yake shine anna Aba Sufyan, Abu Sufyan qadima ba'ir, ya zo da runduna tawaga ta wato 'yan kasuwa mina Sham, daga Sham. Fakarajan Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito wa sahabuhu da sahabban shi, liyagata muha, domin su ƙwace ta. Kamar yadda muka faɗa jiya, mutanen Makka bayan mahajiruna sun yi hijira sun riƙe dukiyarsu. Sai annabi ya ga cewar ya ji labarin Abu Sufyan yana nan zai zo da dukiya, za a je Sham domin a fatauci. Sai ya tura a je a tare shi. Ko da ake zuwa, Abu Sufyan ya riga ya wuce. To sai aka ƙyale. Da ya dawo yawo an so kaya, sai annabi da kai ne sai ya hita da shi da sahabbai ya abun nan, don dama ya gaya musu sahabbai, ya ce masu Allah ya mana alkawalin ɗaya daga cikin ƙungiyoyi guda biyu, ko dai su Abu Sufiyanu da suka je suka wo fatauci, in na tarbe su Allah ya ma alkawalin zai ban nasara, ko kuma Abu Jahali da shi da sauran Ƙuraishawa idan suka kawo mana yaƙi, Allah ya ma alƙawalin ɗaya daga cikin waɗannan, duk wanda ya ce zai kara da ni to Allah ya ma alƙawalin nasara. To shikenan sai suka ce to babu matsala. Amma su abin da suka so, sun so waɗancan da suka dawo daga fatauci, kaga ba su da makamai, sannan dukiya ce tsintsarta. Waɗanda suka zo daga Makka, kaga da makamai za su taho, a buga a buga. Don haka sai zan musulmi ba su cika son haka nan ba. To shine nan malai ba bayanin yaƙin a taƙaice ce faharajar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hita wa ashabu da sahabbansa liyagta nimuha, domin su ganimance ta. Fa alimar Quraishu, sai Quraishawa suka samu labari cewar lalle annabi na can zai tare Abu Sufyan tare da dukiyarsu, tunda kun san kamar yanzu 'yan kasuwa, in mutum zai tahiya, wanga ya ce ga ya aso man kaza, wanga ya ce ga shi, haka su ma suke yi. Fakarajat, da Quraisha suka ji labari sai suka hito don kare dukiyarsu. Wa kharaja Abu Jahal, Abu Jahal ya hito wa maqatilu Makka, da kuma duk wani wanda ya isa ya yi yaƙi a Makka, duk sai suka hito gaba ɗaya. Don me? Le zubbu anha, domin su kare su tsare dukiyarsu. Sun yi haka ne don tsare dukiyarsu. Wace dukiya ce? Wahuman nafir, su waɗanda da suka hito don su ake ce ma nafir, waɗancan da suka dawo su ake ce ma iru. Dukiyar da ta dawo daga fatauci sun sawo kaya su ne iro. Waɗanda su ko da suka taso daga Makka da makamai su an nafir. Don haka Allah ya mai alƙawalin ɗaya daga ciki, ko iru ko nafir. Wa kaza Abu Sufyan, sai Abu Sufyan da ya samu labari sai ya juya da bil'iri da ainihin tawagar tashi, sai ya canza ɗariƙu sahil, sai ya biyo ta hanya ta ƙasa can wajen rabin gulbinsu, sai ya biyo ta baya. Da ya biyo ta baya kawai sai ya zware sai ya wuce Makka. Sai aka gaya ma Abu Jahal cewa Abu Sufyanu ya riga ya wuce ke da dukiya. Sai ya ce ai tun da na ɗauro ɗamarar yaƙi kuma yau ne Badar, ita Badar dama kasuwa ce. Ya ce na hasan in ta cikin kasuwa in tozatar da Muhammadu, in gwada mai da shi da mutugoya baya ne ba kowa suke ba. Don haka sai bai dawo ba, sai ya wuce. Fanajahat, lokacin da shi yayi Abu Sufyan ya abin ga sai suka tsira. Faqila li Abi Jahal, sai aka ce ma Abu Jahal irji to dawo. Fa ba sai ya ki dawowa.
Wasara ila Badar, ya har zuwa Badar. Lokacin da aka ji labarin ga yanan Badar, fashawar sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya shawarci ashabahu, ya shawarci sahabban shi. Wa qala, ya ce musu: inna Allaha wa'adani ihda da'ifatayn, Allah ya mana alƙawalin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ga guda biyu, ko dai iru ko kuma nafiyar. Allah ya mana alƙawalin guda daga cikinsu. Fa wafaquhu, nan take sahabbai sai suka yi muwafaqa da annabi sallallahu alaihi wasallam ala qitalin nafir, cewar akai muwafaqa to a dai je a yaƙi nafir din. Wa kariha ba'dhum, amma wasu sai suka kyamaci hita din, zalika wannan. Wa qalu, suka ce: lam nasta'idda lahu, mu yanzu ba mu shirya ma yaƙi ba, haka za a je yaƙi ba wani shiri da aka yi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce: yujadilunaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Yujadilunaka, suna ta jayayya da kai, fil haƙi, game daga abin da an na gaskiya. Yaƙin ga gaskiya ne, Allah ya riga ya mai bayani, to amma ga su suna ta jayayya da kai. Duka nan yanzu labaran da ake bamu, ana son a ayoyin su karantar da mu mu gano cewa da aka ce qulil anfalu lillahi war rasul. Kaga yanzu nan ana magana a hitar da su ne su hita, amma ba wanda ka son hita. Sai yanzu bayan an samu ganima, samari ku ce ta ku ce, ku ko tsohi ku ce ku adda ita. Shine yujadilunaka fil haqq, suna jayayya da kai game da gaskiya, ai alqitalu, game da yaƙi. Su miya hakan, an kira shi gaskiya, idh huwa kiyanul umma, domin shine mutuncin al'umma. Da yaƙi ne al'umma take kare mutuncinta. Idan aka gwabza, aka halba kuka halba, aka buga kuka buga, to nan za a san cewa za a gano gwargwadon ƙarfinku. Daga wannan lokaci a zo maku yaƙi kai tsaye, sai dai a koma yaƙin sunkuru. Yaƙin sunkuru shine a kai muku hari ba tare da kun sani ba. Amma duk inda aka san ba su da makamai, haka nan suke raddat, to ko da 12 rana ne za a iya zo masu, don an san da su da matan, har mata ma sun ɗara su, don mata na kusa ga muciya, suna iya bugu da muciya in abin ya ɓaci. To amma kai fa ba wuka ba lauje, hawaye ma baka san inda ka aje ta ba, don sai damuna ta kewayo. Na'am, to suna jayayya da kai game da gaskiya, idh huwa kiyanul umma, don shine mutunci na tsara mutuncin al'umma shi yaƙi. Ba da ma ta bayyana, bayan gaskiya ta bayyana, zahara lahum, ta bayyana gare su, annahu sawab, cewa daidai ake. Lokacin da suka hito, ka annama yusaquna ila al-maut, kai ka ce ana tura su ne zuwa ga mutuwar kili da hili. Kowa ka gani tahiya jiki ba ƙarfi, za a wurin yaƙi, hita da kyat, ba shirya ba, amma ga dukiya an samu, yanzu kun ce ta kuce. Na'am. Wahum yanzuruna, kamar dai suna kallon mutuwa, aka ce ku je ga ta can. Ka san da waya ga mai gaggawa zuwa wurinta. Wa kariha ba'duhum, na'am, ilaihi, zuwa gare shi ayanan, kamar dai an tura su wurin zuwa mutuwa, suna kallo kuma hili da hili, fi karahatihim lahu, saboda yadda aka ga suna kyaman yaki din. Sai Allah ya ce: wallahu ya'idukum.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Wazkur, ka ambata, iz ya'idukumullahu ihda da'ifataini, lokacin da Allah ya yi muku alƙawalin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ga guda biyu, al'iru aw nafir, ko iru ko kuma nafir, annaha lakum, Allah ya ce lalle ɗaya daga cikin su za ta zama taku. Wa tuwadduna, kuna gurin, anna gaira zati shauka, ku abinda kuke so ba wagga mai makamai ba. An ce an muku alƙawalin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ga guda biyu, ko dai waɗanda suka dawo daga kasuwanci, ko waɗanda da suka taso daga Makka. To amma ku kuna son gairu shaukatin, Wadda ba mai ƙaya ba, wadda ba ta da makamai, ai gairu salahin, wadda ba makaman, ita kuke so ku yi yaƙi da ita. Na'am, ai alba'asu, wadda ba mai tsanani ba, wa salahi, wadda ba ta da makamai, wa hiyal ir, su ne wato tawagan nan da ta dawo daga kasuwanci. Kuna fatar ta kunu lakum, ta zama ita attakum, liqillati adadi ha, saboda ba su da yawa, wa adaduha, sannan kuma ba su da makamai, bi khilafin naqir, sabanin nafir, su da ma da makaman suka hito tun daga Makka, kuma duk majiya ƙarhi ne, kuma duk waɗanda suka goge da yaƙi. Don haka ba ku son ku yi yaƙi da su. Ga waɗanda kuke son ku yi yaƙi da su, mu ko muka haɗa ku da yaƙi da waɗanda da ba ku son, muka ɗauko nasara muka bayar. Sannan yanzu ku zo ku ce dukiya ta ku ce. Eh, duk abin da ake son a gwadi da aka ce qul anfalu lillahi walin rasul. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa, Allah na son ya bayyanar da gaskiya, bi kalimatihi, da kalmomin shi as-sabiqa, waɗanda suka gabata, ai bi zuhuril islam, ta hanyar bayyanar da musulunci, wa ya kada dabir kafirin, ya kuma yanke duk wasu makirce makirce da dubarun waɗanda aka kafirai, ai akhiruhum, ƙarshen su, bistisalin, ta hanyar tumbuge su. Fa amarakum, sai ya umarce ku, bi qitalin nafir, ku je ku yaƙi waɗannan masu makamai ɗin. Na'am.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Lihiqqal haqqa, don ya tabbatar da gaskiya, wa yabdulul batila, kuma ya bata ƙarya, shine kafirci, walau karihal mujrimuna, koda masu laihi mushrikai sun ƙi haka, to hakan sai ya faru. Wa hadha mimma yadullu ala anna al anfala, malam ya ce wannan ya gwada ashe dukiyar ga ta yaƙi lalle ne wanda ya tsara waɗannan al'amura, to ashe dukiyar tashi ce, war rasulul munfizu, da kuma manzo wanda yake shine mai zartarwa, shi ya zartar a li'amrillah, ga ainihin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
E, wa uzkur, ka ambata, istastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin ubangijinku, kuna neman ubangiji ya kawo muku ɗauki, shi kawo muku taimako. Tadalbuna minhul gauth, kuna neman taimako, bin nasara, ta hanyar cin nasara, alaihim, akan su. Fastajaba lakum, sai nan take Allah ya karɓi addu'a ku. Allah ya ce maku anni, ai bi anni mumaidukum, ni mai taimaka muku ne, ai mu'inukum, mai taimakon ku ne, bi alfin minal mala'ikati, zan turo muku mala'ika 1000, murdafi na jere da juna, mala'ika 1000 jere da juna zan turo muku, ai mutatabi'ina, yardufu ba'duhum ba'da, sashi na biyar sashi. Wa'adahum, Allah ya musu alƙawali, biha, da ita, awwalan, harko, thumma wato harko abin da Allah ya musu alƙawali mala'ika 1000. Bayan haka nan thumma sarat 3000, sannan Allah ya mai da 1000 ɗin nan suka koma mala'ika 3000. Thumma hamsatu, sannan Allah ya mai da 3000 nan suka koma mala'ika 5000, kowa da takobi mala'ikun nan, mala'ika 5000, kama fi Ali Imrana, kama yadda ya zo cikin Ali Imrana. To waɗanda aka turo ma mala'ika 5000 suka riƙa muku yaƙi, aka zo aka ba da nasara, kuma kun zo yanzu kuna waɗanga na ta jayayya, waɗanga su ce dukiya ta su ce, waɗanga su ce ta su ce, to su mala'ikun can hasu ko. Don haka sai Allah ya raba gaddama, sai ya ce a'a, wanda ya turo mala'ikun nan, wannan da ya ba da nasarar nan, da wannan da ya ba da umarnin a yaƙin shi manzon Allah, su adda dukiyar. Amfalu lillahi war rasul, kama fi Ali Imrana. Thumma nabbaha ta'ala bi qawlihi, sai Allah ya ƙarin bayani ya ce:
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan taimakon ba, illa bushra, sai don ya zama albishir gare ku, wala ta dama inna bihi qulubukum, kuma don zukatanku su samu natsuwa, ku ga cewar yanzu gashi an ƙara muku yawa. Wa man nasaru, amma ita cin nasara ba ta ga hannun kowa, illa min indillahi, ba ga samari ba, ba ga tsohi ba, nasara na daga wurin Allah. Inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimin, gwani ne ƙwararre a cikin mulkinsa. Fafihi, a cikin wannan tambihun akwai faɗakarwa, ala annal wajiba alal musulmi, abinda an wajibi ga musulmi, namiji ko mace, Allah ya tawakkala illa alallah. Kada musulmi ya yadda ya dogara ga wani in ba Allah ba. Kada musulma ta yadda ta dogara ga wani in ba Allah ba. Domin kaga mayaƙan ga da suka dogara ga Allah, Allah ya isan masu. Da haka in ka dogara ga Allah, to ban mashi kayan. Duk inda ba ka tsammani ya kawo maka gudunmawa da agaji da taimako, zai kawo maka. In dai ka gwada cewa shi ka ban mu abin, to shi ko zai gwada maka ya isa. Amma matsala, ka ƙi yadda da ka ban mai al'amari, ka ce wani za ka ban ma, sai ya gwada maka wancan ƙasashe ne, ya kasa. Fi jami'il ahwali, ga dukkan halayen mutane ya kamata su dogara ga Allah. Wala yathuqu bi ghairihi, kada ku amince ma wani Allah. Fa inna Allah ta'ala bi yadihi al-zufru, don ga hannun Allah nasara take, wal i'anatu, da taimako. Wa kullu ma tahassala min zalika, duk abin da aka samo na wannan, misalul amfali, misalin dukiyar ga ta yaƙi, fa huwa lahu, daga na Allah ne, wali rasulihi, da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Ita wannan aya abin da take son ta karantar da mu, lokacin dai da aka je yaƙin nan ana zahin rana, sannan kuma ran da za a fara yaƙin ran na aka tashi da azumi. Sannan wanga gehe inda kahirai suke akwai ruwa wajen, wanga gehe wajen da musulmi suke babu ruwa. Ga zahi na rana, ga ƙisa, ga rashin ruwa, ba ruwan wanka, ba na tsalki, ba na alwala, ga yaƙi ya kan kama gadan-gadan. To shine nan Allah da ya aiko da agaji sai ya ce uzkur, kutuna, ize ga shikum nu'asun amanatan, lokacin da gyangyaɗi suna cikin wanga yanayi na yaƙi, amma sai kowa kowa gyangyaɗi ke kama shi. Gyangyaɗi me yake gwadi? Kwanciyar hankali da natsuwa. Ga mayaƙa kahirai daga na Ƙuraishawa, amma kowane ka gani cikin mumine kowa ya hamma ya kai, gyangyaɗi ya kai. Amanatan, saboda ɗaya zama aminci. An karanta bil ya'i yugashikum wa quri'a biduniha, an karanta kuma ba da ya'u ɗin ba, an karanta da shadda, an karanta ba da shadda ba. Ai amnan, wato saboda aminci, mimma hasala lakum, ga abin da ya faru gare ku, min al na tsoro, minhu, daga gare shi. Allah ya jeho makahirai tsoron ku, suka hirgice, ku kuma sai ya jeho muku natsuwa. To kuma yanzu an samu nasara, kuma ku ce ta ku ce kaya naku ne. To shi wanda ya wancan aiki fa. Wai nazula alaikum minas sama'i ma'a, sai ya koma sai ruwan sama, ana ta zubo musu ruwa, aka yi ruwan sama, kowa ya yi wanka, ya abun nan, ya yi wanka, ya ɗiba, ya yi tsalki, ya yi alwala, aka yi ibada. Sannan cikin yashi suke, ga ƙura, ruwan sama da aka yi sai ya daddala yashin.
Da in ka aza ƙafa ga yashi zahi, tunda kun san lokacin ba ko takalma akwai ba na kirki, mafi yawanci duk ƙasa haka nan ake yawo. Sai zan yashi an mai ruwa ya daddale. In ku zo tahiya yanzu, maimakon ƙafafu na shigewa, yanzu ba su shigewa. Ƙura da ke tashi kahin a yi ruwa in ana tahiya, yanzu da aka yi ruma yashin ruwa fa, kuma can gehen da musulmin suke can Allah ya yi ruwan, suna gani, amma kuma wannan bai sa su yi nazarin cewa to wai waɗanda ko sun hima gaskiya. Na'am. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama daga gare ku, li yudahhirakum, don ya tsalkake ku, bihi, da shi, min al ahdas, daga hadasin da kuka samu, wa yuzhiba ankum rijza shaytan, kuma don ya ɗebe maku wasu wasin da shaydan zai jefa. Don shaydan zai iya jewa ya kewaya ya jefa wasu wasi. A to ku yanzu an ce ku ke bisa gaskiya, ga ku kuna fama da zahin rana, yankin ku ba ruwa, ga ku da auke da azumi, kawai Muhammadu ya kawo ku ne don ya halaka ku. To don a ɗebe wannan wasu wasin da shi ɗan ke jefa cikin zukatan mutane, sai Allah ya saukar da ruwan. Don a ɗebe wasu wasutun ilaikum, wasu wasi zuwa gare ku, bi annakum, sai ya ce maku, law kuntum alal haqqi, ku yanzu da bisa gaskiya kuke, ai ma kuntum zama'a, da ba ku zama masu jin kisa ba, muhaddisina, masu hadasi. Wal mushrikuna alal ma'i, ga mushrikai can da ruwa. Wannan zai gwada muku mushrikan can sun yi ku gaskiya. To don a ɗebe wannan, sai Allah ya zubar da ruwan. Wal yarbida ala qulubikum, kuma domin Allah ya hada zukatanku, bil yaqini, da tabbaci, wa sabri, da haƙuri, wa yuthabbita bihi al aqdam, kuma ya tabbatar da dugaduganku, ay tasuhu fil ramli, in kun zo tahiya cikin yashi sai zan ƙahu suna abin nan ba su lucewa. Li'anna al ma'a, domin ruwa, idza nazala ala ramli, in suka zuba bisa ga rairai, jamada, sai rairai ya bushe, ya sandare, sai ya sandare. Wasa halal mashayu alaihi, sai tahiya bisa gare shi sai ta yi sauƙi. Walam yabqa fihi gubarun, kuma sai zan ba kura, tun daga ruwa an yi, sai zan ba wannan kura din. Wa kullu hadha, duka wannan, mimma yubayyinu anna nasara innama huwa min Allah wahada. Wannan ma aya na gwadin cewa ita dai nasara da aka samu daga Allah ne. Na'am.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Wadhkur, ka ambata, idh yuhi rabbuka fil ilal mala'ika, lokacin da ubangijinka ya wahayi zuwa ga mala'iku, allazina amadda bihim, waɗannan da ya taimako musulmi da su, yace anni ku tahi, bi anni ma'akum, ina tare da ku, bil auni, ta hanyar taimakawa, wa nasara, da cin nasara. Ku tahi ku tabbatar ma waɗanda suka yi imani, su ma ku tabbatar musu da wannan, ni ina tare da ku, ku mala'iku, ku je ku natsar da muminai, ku sa musu natsuwa. Na'am, bil i'anati, ta hanyar taimakawa, wa tabshiri, da yi musu albishir. Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, zan jeho tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Ay al khawf. Fadaribu fawqa al a'naq, ku bigi saman wuyaye, ay ar ru'us, ku riƙa saran kanu. Wadaribu minhum, ku bugi, ku yi bugu gare su, kulla banan, kowane wato abin nan, ku riƙa kowane gehe na hannu, ku riƙa ku buga, ai a daraful yadi, a daraful yadaini, ku sari gehen hannayensu, war rijilaini, da na hanna da na ƙafafu. Fakana rajulu, sai ga mutum ya zo, Ya kasu da darbun raqaba, yana nuhin ya bugi wuya na kafiri, fatas kudu qabala an yasila ilaihi sayfuhu, tun kahin ka kai mai takobi sai ka kan shi yanki ya faɗi. Kai ga ka da takobi ga hannu, kawai kaya wani abin ga Allahu akbar, ka daga haka sai kawai ka ya faɗi. Kahin ka kai ga kan sai ka kai ya faɗi ƙasa, mala'ika ya sare. Ku ka ɗaga hannu don ku ake gani, da kun ɗaga haka kayan ku kai, mala'ika shi ko ya ƙira kan. To kuma yanzu kun zo kun ce dukiya ta ku ce. Na'am. Fatas kudu sai kai ya faɗi qabala an yasila ilaihi sayfuhu wa rimahuhum. A qabala an yasila ilaihi sayfuhu, kahin takobi ya kai ga mutum sai ga kan ya faɗi. Waramahum sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya jehe su bi qabdatin, da wata danka da ya danki ƙasa, min alhasa, na tsakuwa, sai annabi ya watsa haka inda kahirai suke. To kaga ɗibar da ya yi haka ya danko ya watsa, duk kahiran da ke cikin hilin Badar sai da kowa ƙasan nan ta shiga ga idon shi, kowa. Don haka ka ji ƙasa wurinka abin ga haka, sai ka ji kat an sara kan. Don haka Allah ya ce wannan dukiya lillahi war rasul. A falam yabqa mushrikun, babu wani mushriki da ya rage, illa da khalafi ainihi min ha shay'un, sai da ƙasa ta faɗa cikin idon shi, fa hazamu, sai suka wace, sai kowa ya wace. Dalikal azabu, kaga wannan azabat alwaqi wadda ta faru bihim gare su, bi annahum shaqullaha, don saboda sun saba ma Allah wa rasulahu, sun saba manzon Allah. Wa man yushaqiqillaha, duk wanda ya saba ma Allah wa rasulahu, da wanda ya saba manzon Allah, fa inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin azaba ne gare shi, ai lahu, zuwa gare shi. Wa hadhihi alqa'idatu al'ama, wannan kuma ka'ida ce ga mamma, ba wai sai mutanen Badar ba, ko yanzu ko gobe har tashin kiyama, duk wanda ya saba ma Allah ya saba manzon Allah, Allah shi ko shirye yake ya mai azaba. Zalikum al'azabu, kun ga waccan azabai, fa zuquhu, ku dandane ta, ayyuhal kufar, ya ku kafirai, fi duniya, tunan duniya. Wa inna lil kafirina fil akhirati, kuma su kafirai a ranar lahira suna da azabun nar, suna da azabar wuta muhtammun, wadda an ka kammala musu ita. Wa kadhalika li ba'dil fusaqi, haka nan wasu daga cikin fasikai su ma, fusaqul muslimina, suna sallah amma kuma fasikai ne, su ma za su samu wannan azabun nari din. Illa annahum la yadumuna, sai dai waɗanda ke sallah suna saban Allah, in aka sa su wuta ba su dawwama, time kawai za a ɗiban musu. Wani bai wuce shekara 1000, wani ma kila bai wuce 100,000, wani bai wuce shekara 50, wani 50, 40, haka dai ga anan, gwargwadon sabon mutum gwargwadon shekarun da za a ɗiban mashi. La yadumuna fiha, ba su dawwama ciki, kama fil hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Thumma tadarraqa bi zikri asbabin nasri, sannan magana ta ci gaba ana ambaton dalilan da yasa aka ci nasara. Allazi huwa biyadihi, wanda yake hannun Allah take. Biyadihi an yabzulal mu'minuna, mu'minai su bai ƙoƙari, wusa'ahum, su yi bakin ƙoƙarin su. Wa huwa allazi yaqtulu al-kuffara, Allah shi ke kashe kafirai. Wayan jahul ramya, kuma shi ke tsirar da masu jewa kibau, hina turma, wato lokacin da ake jefawa din. Wa yad'afu tadbiral kafirina, shine ke raunanar da kulle-kullen da kafirai ke kullawa. Fala yablihuna, ba za su yi nasara ba. Faqala, sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladzina kafaru zahafan, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta suna haɗe, ai mujtami'ina, suna game, ka annahum likasratihim yazhafuna, Kai ka ce kamar suna jan gindi ne in ka gane su saboda yawan dandazon su. Fala tuwalluhum adbara, kada ku juya musu baya, munhazimina, kuna masu wacewa. Duk yadda kuka gani sun yi yawa, duk yadda suka kai suka kawo, kar ku juya bayan ku. Na'am.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Wa man yuwallahum yawma idhin, duk wanda ya juya musu baya a wannan rana, ay yawma liqa'ihim, ranar haɗuwa da abokan gaba, ya juya duburahu, ya juya baya nai, to mai laihi yake. Illa mutaharrifa, sai wanda ya zan ya juya don wata dubara. Ana yaƙi sai ka ga cewar bari ka karkata, sai ka ruga da gudu ka ba da baya, amma abin da kake tunane ka sake zagayowa haka. Au mutahayyizan, ko wanda yake son ya shige cikin al'umma, ya koma ga al'ummar shi, sai ya ga duk ga inda al'ummar shi suka nuha haka, to yana iya ya ruga da gudu ya kamar ya ruga, amma da can sai ya zagayo, sai ya dawo cikin 'yan uwan shi. To shine nan Allah yake cewa liqitalin, ga yaƙi, bi an yurihim alfarra, ya gwada musu kamar ya ruga, makidatan, don dubara irin ta yaƙi. Wa huwa yuridul karra, amma yana nuhin hari zai je kai. Aw mutahayyiza, ko yana nuhin zai je zan mundamman, wanda zai je ya shige ila fi'atin, zuwa ga jama'ar shi, ai jama'atun minal muslimina, yana son ya shige cikin jama'a ta musulmi, a yastajidu biha, domin ya ƙara ƙarhi da shiga cikin wurin musulmi ‘yan uwan shi. Faƙada ba'a, to in ba irin wannan ba, duk wanda ya gudu wurin yaƙi, to ya koma bi gadabin min Allah, da hushi daga wajen Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma irin shi in ya mutu makoma shi wuta. Wa bisal masir, tir da makoma a ce wuta ita ce makoma. Almarji'u hiya, a ce makoma wuta, to tir da ita. Wa hadha makhsusun, wannan an keɓance shi bima idza lam yazid al-kuffar, idan kafirai ba su samu ƙari ba, ala du'fi, akan rauni. Na'am.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Falam taqtuluhum, ba ku kuka yaƙe su ba, bi Badarin, a can Badar, ai bi quwwatikum, ba ƙarhin ku ba ne kawai, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya yaƙe su. Haƙiƙatan, yaƙi na haƙiƙa Allah ne. Wa bi nasarihi iyyakum, da nasarar da ya baku. Wa ma ramaita, ba kai ba ne ka jehe su, idh ramaita, lokacin da ka jefa, lokacin da ya ɗebi ƙasa ya watsa, to ba kai kai jihar ba, bil hasa, da duwal yan tsakuwoyi, li'annal kufara, li'an kafa min alhasa la yamla'u uyunal jaishi, domin tahin hannu guda a ce ya wadaci duk rundunar yaƙi, kowa ya ji ƙasa ga idon shi. Kai ka san wannan abu ba kai ba ne. Wa ma ramaita, ba kai kai jihar ba, idh ramaita, lokacin da kai jiha, walakin Allah rama, Allah ne ya jehe su. Bi ibsali zalika ilaihim, bi isali zalika ilaihim, ta hanyar Allah ya sadar da tsakuwan nan zuwa ga idanun kowa. Fa'ala zalika, wanda ya aikata wannan, liyaqhara al-kafirin, domin a rinjayar da ga kafirai, a yi rinjaye ga kafirai, wala yabliyal mu'minin, kuma domin a jarabta muminai, minhu, daga cikin shi, bala'an, ga wannan yaƙi, jarabawa, hasana, wadda an mai kyawu, huwan nasar, shine samun nasara, wal ganima, da kuma dukiya.
Inna Allaha sami'un, Allah mai ji ne, li aqwalikum, ga maganganunku, alimun, Allah masani ne, bi ahwalikum, ga halayenku. Na'am. To da yake ana gwadin cewa lokaci, a nan nake ganin za mu takaita, sai kuma gobe da akwai rayuwa da lafiya za mu dora inda muka aji. Abinda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yahi mana, abinda muka gane Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda ba mu gane ba Allah shi ganar da mu. Assalamu alaikum. Ta an ce akwai yan uwa da suka aiko da sadakoki daban-daban, suna neman abin nan addu'a saboda bukatoci daban-daban. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, warham Muhammadan wa ala ali Muhammad, wa barik Muhammadan wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya Allah, ya zal jalali wal ikram. Allah, ka san kowa, ka san buƙatar kowa. Allah, da wanda ya aiko da wanda bai aiko ba, musulmi maza.